Kuma yanzu ko da a ru'usul anawin tips ɗin da na rubuta ma zan karanto su kawai, ba dole in iya gama karantowa kafin wannan ƙarfe 1 ba. Har na fara tunanin ko mai yiwuwa ne a kila lokacin na isa garin da za ni in kaddamar da kalma ta a lokacin da aka tsara ta hanyar virtually, ta hanyar tawasul and board. To ban san ko hakan zai yiwu ba, amma abin da ba a samun sa gaba ɗaya ko mafi yawansa ba a barin sa gaba ɗaya. Don haka a taƙaice cikin wannan minti 5 ɗin kaɗai, ina so in ja hankalinmu, wanda dama hankalin a wajen yake, zuwa ga halin da arewacin Najeriya. Idan aka ce arewa ya zama kamar wato muradif ne na musulunci a wannan ƙasar, kalma ce da ana amfani da kowace ɗaya a wajen ɗaya. To arewacin Najeriya tana cikin yanayi mai matsanancin wahala da kowa ya sani, yanayi da ba a dubban, wato ba mai kwaɗayin dama shine a yanayin da muke ciki. Babu lokacin tsayawa faɗin wani hali ake ciki don mun san shi, sai dai wasu saninsu ya fi na wasu. A mafi yawan mu da muke da dama muke zaune a Abuja, muna cikin wato wani aminci nisbi, aminci wanda yake to ba dai magana ne mai tsawo za a yi ba, amma kawai abin da zan so mayar da hankali a kai shi ne ya kawo wannan matsaloli. Suna nan ba iyaka, suna nan ba iyaka. Malam a jawabinsa na ƙarshe, Sheikh Munir Adam Koza, ya yi magana a kan wato gane hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da riko da asbab cikin abubuwan da Allah ya nuna shi. Babu shakka wannan ko kwanto babu a cikin cewa bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abinci shine a tashi a nemi abinci, ba a je masallaci a zauna a roƙi Allah ko a ɗauki tasbaha a ɗaki ana zikiri Allah ya kawo abinci ba. Wannan babu shakka abin so ne, zikiri ne, amma ibada ga Allah a gona shine noma, ibada ga Allah a wajen aiki shine ma'aikaci ya adadin wajibinsa, ba ya je masallaci ya zauna lokacin azahar ma'aikata na jiransa kuma yana masallaci yana ƙara nafilfili ko yana ƙara wasu askar ƙari akan wannan ibadan farillar lokacin ba. Wato kila abin da yake mana nuni da shi shine baiwa kowane ibada haƙƙinsa a lokacinsa. A dalilan da suka haifar mana da halin da muke ciki, kila daga ciki zan iya faɗin dalilai uku, kowannensu yana da faɗi. Da na sa rubusul anawin ne da tunanin zan iya faɗaɗa bayani a kansu, to amma babu hali, amma da yake malamai ne a zaune, kila daga rubusul anawin din za a fahimci inda na nufa. A dalili na farko da nake gani ya haifar mana shine ƙarancin fiqh. In na ce fiqhu, ba ina nufin fiqhun da ake koya a risala da askari da muktasar ba. Ina nufin fahimtan rayuwa da fahimtan ma'anonan alƙur'ani masu sabuntuwa da fahimtar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iko cikin tanzil ɗinsa, wato cikin sauke shi a cikin abubuwa da suke sabunta na zamani gwargwadon wannan zamanin. Rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw amin sami'in. To wannan fiqhun inda zaka iya cewa fiqhun zamani, zaka iya cewa fiqhul awlawiyat, zaka iya cewa fiqhul maqasid, zaka iya dukkan waɗannan nau'o'in fiqhun, to suna cikin abubuwan da suke karanci cikin al'umma. A ƙarancin fiqhu ya haifar mana da ƙarancin manufa a al'ummance da kuma a ɗaiɗaiku. Wato al'ummancenmu ba mu da wata tsararriyar manufa a matsayinmu na al'umma a wannan ƙasar da aka tsara ta tun shekaran jiya, kuma mutanenmu a jiya suka ci gaba da bi, yau ma ake ƙoƙarin ci gaba da bin wannan manufan tsararre, kuma babu wata al'umma. Wannan as-sunanul kauniyya ne, shine abin da malam yake magana a kai. Su as-sunanul kauniyya ba su da alaƙa da, suna biyayya ne kawai ga wanda ya musu biyayya. Wa ya kyautata amfani da su, shi zai sami abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara na natija na wannan sunnar ta kauni.
To yana daga cikin sunanul kauniya, babu al'umman da take iya ci gaba. Idan da ana samun ci gaba haka nan da ɗaukaka haka nan ba tare da tsararren tsari ba, ko saboda ƙwarewan shugaba, ko saboda tsoron Allah da bin Allah, da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi sahifatul Madina ba. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai kwana yana tsara wa sahabbai dabarun yaƙi, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam duk bai yi wannan ba, da mu'jiza kawai. Shine fa annabin da wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Shine annabin da yake jifa din rundunan ta rushe din, amma kuma shi ne Allah subhanahu wata'ala ya sa shi da wannan tadbir ɗin, har wasu daga cikin sahabbai suna tsokaci a cikin dabaru, kuma ana bin ma tsokacin nasu, irin su Habbab ibn Munzir ya ce nan wajen ba wajen da ya kamata a tsaya bane ya Rasulullahi, kuma a bi wannan dabarar nasa. Irin su Salman al-Farisi ya ce ga yadda ya kamata a yi ma Madina handar, kuma ya bi wannan dabarar nasa, wato aiki tare wajen tunanin ita kanta wannan manufa ɗin. To lallai dai a matsayin mu na al'umma, ku matasa, ƙalubale ne gare ku, ku zauna ku yi wa al'umman musulmi tunanin gobenta da jibinta. Da yawan sun sani ya tashi a classified a ma'luma, ya zama sananne. A lokacin Turawan mulkin mallaka ba su bar arewacin Najeriya ba sai da suka tsara wata manufa, wata tsararriyar manufa, wato ina nufin missionaries wanda suka goyo Turawan mulkin mallaka zuwa wannan ƙasar, ko in ce tagwaye ne, ko ban san waye goye wani ba. To sai da suka tsara tsararriyar manufa na ga abubuwan da suke so su cimma. Ina zaton 1959 aka rubuta abin. Da yawan duk sun gani, sun san wannan document. An ce mun ma yana National Archive wannan document din yanzu haka. A ga abubuwan da suke so su cimma kafin shekara 50 ko 40, wato kafin shekara ta 2000 ina zato ko 2010. Na ga wannan paper document din, babu abu ɗaya a ciki, abu ɗaya a ciki da suka tsara su missionaries suna son su isa zuwa gare shi a arewacin Najeriya wanda yau ba su haƙƙaƙa shi ba. Babu ko abu ɗaya cikin abin da ke cikin wannan document din wanda ba su isa zuwa gare shi ya tabbata yanzu da muke magana ba. Amma me ya haifar da haka? Sun zauna sun yi aiki kuma sun ci gaba da bibiyan wannan abin strategically. To shin mu al'ummarmu muna da masu mana wannan attafkirul strategy ne? Muna da masu zama su mana tunanin me ya gobenmu zai kasance, kuma ya za a yi abi a isa ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar har a waye gari gobe a wannan wajen? Abin da ya waje mu sani ba yanda za a yi asuban gobe ya zo sai ta daren yau. Ya daren ku yake a yau shine zai wato haddada me gobe da safen ku zai kasance. Babu wata hanya ba wannan ba. Sunnar Allah ce cikin kawai bata taba sabawa ba. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za ta taɓa sabawa ba wannan sunan ɗin, saboda sunan kauniya ne a cikin abubuwan da ake kiransu al'abayar rububiyya. Abayar rububiyya ba su da alaƙa da addini. Waye musu ladabi, waye sunnan Allah ladabi, zai sami sakamakon wannan ladabin da ya yi wa sunnan Allah. Ko atheist ne, ko pagan ne, ko fir'auna ne, in yi wa sunnan Allah ta kaunu ladabi zai sami sakamakon wannan ladabin da ya yi wa sunnar Allah ta kaunu, wato ƙa'idojin rayuwa. To gaskiya al'ummar musulmi matasa kuna buƙatar mu zauna tare al'umman mu tunanin shekara 100 mai zuwa, ba tunani kawai ba, mu tsara hutba marsuma na ya za mu sa, kamar yadda architect take karar da lokaci wajen rassama gida da yadda yake so gidan ya kasance, da kuma bambancin gidan da aka zauna aka zana da wanda aka yi shi ba tare da nutsuwa a takarda an zana abin da za a zana ba. Za a gamu da matsaloli na rushe-rushe da yawa idan ba a zauna a takarda a ɗaki an tsara abin da za a ba. Duk abin da ake yi yanzu a Gaza an tsara shi shekara kusan 100 da ya wuce. Duk abin da ake yi a Gabas ta Tsakiya yana takarda, ƙila ma da lokuta, lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza za a yi kaza. Mu kuma muna nan muna bacci, muna tunanin ai mu ne sha'abun lahi muhtar. Ba zai yi ba.
Abu na ƙarshe daga cikin, wato kowane ɗaya yana kaiwa zuwa ga ɗaya, rashin fiƙihu shi ya kai zuwa ga rashin manufa, kamar yadda ce a al'ummance da ɗaiɗaiku, babu lokacin bayani mai tsawo a kai. A wannan kuma rashin manufa shi ya haifar da matsala ta gaba wanda mun fi ganin ta a duniyar siyasa, amma tana nan a cikin dukkan sassan rayuwarmu, shine rashin gini akan abin da magabata suka assasa. Kowa ya zo yana son ya fara sabon gini, kowa kowa. Wannan ya sa mu'assasat ɗinmu na addini ba su da dogon rayuwa, ba su da rayuwa mai tsawo. Duk mu'assasan da za a kafa ta daɗe a rayuwarta ta shekara 30, 40 ta mutu, wata ta haifu. Ta daɗe kenan, wata rayuwarta yana haɗe. Haka kuma kamfanoni, shi sa ci a komai. Haka kamfanoni, masana'antu, in ka zo yanzu a arewa ka ce ina masana'antar da take yanzu third ko fourth generation, za ka yi zufa kafin ka same ta. Ba a sabanin a Turai kila yanzu haka motocin da muke saye, akwai motocin da suna generation na 15 ne, ana ci gaba da bibiya wanda suka kafa. Duk wanda ya zo na ƙoƙarin ginawa akan abin da wanda ya gabata yi. A duniyar siyasa, kamar yadda ce, wannan abin ya fi bayyana. Komin kyan siyasan wanda ya gabata, idan wanda ya zo sabo ya zo, bukatansa ya zai tattara waɗannan duka ya aji. Komin kyansu, komin amfaninsu ga al'umma, an tattara su an aje kenan, za a shiga kuma sabo, saboda dalilai da dukan kun fi ni sanin su. Menene mafita? A mafitan nan ba abu ne da za a iya bayanin shi cikin kalma ɗaya biyu ba. Na fara rubuto wasu abubuwa kuma ko ba na da'awar cewa su ne kaɗai amsa. A daga ciki, dole mu koyi thaqafatul amalin jama'i, wato sakafan aiki tare. Mu koyi sakafan aiki tare, irin aikin jiki tare, don da yawa an ce aiki tare kawai sai a ɗauka a zo a taru kawai taron jama'a ba. Shi yasa na amfani da kalmar sakafa, wato ka san hannaye biyu sun isa a cikin al'umma. Saboda haka in kai hannu na uku sunan shi cuta. Ƙafafu biyu al'umma take buƙata, idanu biyu take buƙata. Kuma in akwai hannaye biyu, akwai ƙafafu biyu, amma ba ciki, sunan wannan dodo ko? To saboda haka ya za mu yi mu kawwana mujtama'at ɗinmu, al'ummanmu, mu'assasat ɗinmu da gwargwadon bukatan kowane abu? Muna da abu kaza gwargwadon buƙata, muna da abu kaza gwargwadon buƙata, kuma kowa yana aikin da ya dace da shi a ginin wannan al'umma. Baya rigiman shiga aikin da ba nasa ba. Hannu baya ƙoƙarin yin aikin baki, hanci baya ƙoƙarin yin aikin kafa. Kowa yana yin wajibinsa. A ƙarshe kuma sunan wanda ya yi aikin kai, ba hannu ba, ba kafa ba, ba gasa kenan. Ba inda za ka ji ana gasa tsakanin hannu da ido a cikin halittar Allah na ginin mutum. Ba inda za ka ji ana gasa tsakanin ido da hanci ma, duk da kusancinsu ba su gasa. Kowa yana aikin sani a cikin ginin al'umman da a ƙarshe amfanin abin zai faɗa wa al'umma gaba ɗaya, wato zai faɗa wa jiki gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta kwatanta mana ginin al'umma da ginin halittar ɗan adam. To dole mu koyi saqafatul amalin jama'i, ba wai kawai al'amalul jama'i ba. Menene ake buƙata don a sami anasir wanda suke haɗa al'umma a sami abin da ake so? Zan iya cewa fiye da 90% na groups, ƙungiyoyi, ma'aikatu, teams, institutions da suka kasa yin nasara ba su gane wannan bai. Ƙila sun yawaita wani janibi, sun rasa wani janibi na mukawwinat ɗin nasara a cikin wannan jama'a. Saboda sai su taru su ta hargowa, amma har abada ba za su isa zuwa ga wajen da ake son isa ba, don ba a sami anasir cikakku na kawwana al'umma. A shi yasa za ga kwanan nan muna ta magana kan majalisun unguwanni, muna ta magana kan haɗin kan al'ummar musulmi. Kowanne cikin biyu nan ya kamata a tsaya a magana mai tsawon da babu irin wannan lokacin a kansa. Na biyu, farawa daga wani waje, farawa daga wani waje. Kada mu ce girman laifin ya yi girman da ba za a iya magancewa ba. Mu fara daga wani waje, komin kankantansa. Yanzu zan taho nan nake magana da wasu 'yan uwa da suka kawo min ziyara cewa su haɗu su noma, su gina aji na ƙasa ko yaya, su fara daga wani waje. Sai nake ba su misali da wani abokinmu wanda yanzu haka yana da jami'ar da tana ɗaya daga cikin mafi girman private universities guda 10 a ƙasar India. Investments ne na billions of dollars. Ya fara wannan jami'an 1994 da dala 100 kacal. 1994 da dala 100 kacal. Ita ce Integral University a Lucknow.
A India da dala 100 aka fara ta 1994, yanzu investment ne na billions of dollars. Ma'ana a fara daga wani waje, kuma in aka fara daga wani waje a dage, persistence, kar a tsaya. Shi ne abu na uku wanda yake mun sani hadisai ba iyaka, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, a hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, da makamanta waɗannan maganan. In za a faɗaɗa ta tana da tsawo, kamar yadda na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har na shiga ƙarin minti 10 akan minti 5 ɗin da na nema, so a yi mun afuwa. A lallai wannan taro ne abin a jinjina masa, in ba dan muhimmancinsa ba, ba yadda zan iya halarta lura da abubuwan da ke gabana, amma muhimmancin waɗanda aka tara da irin manufar taron yasa dole muka yanko lokaci muka bar baki suna jira da mu zo mu ma mu amfana, mu musharaka cikin wannan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan ba na ƙarshe ba ne, a sami dama da za a riƙa zama ana tattaunawa tare a kila insha Allah al'ummar mu za ta fita daga halin take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi